Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka mai suna Jamilun Kulu TV, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirarraki tare da mutane mabambanta. To, yau dai cikin iyawar Allah kuma mu ta yi babban kamu, ga mu tare da dattijo, an ce sauran mazan jiya, ko kun gaza ba za a sani ba. Amma dai ba zan cika ku da surutu ba, za mu tafi kai tsaye, za mu ji tare da wa muke.
Haka ne, tare da Sale Mai Jajaye.
Sale Mai Jajaye. To, alhamdulillah, Sale Mai Jajaye, da ni da mutanen Katsina gaba ɗaya mu ne maka barka da shigowa wannan gari namu mai albarka.
To, ina ansawa.
Bayan Sale Mai Jajaye akwai abokin tafiyar shi wanda shi ma za mu so mu ji sunan shi daga bakin shi.
Ni Likita Bahago.
Likita Bahago. To, alhamdulillah. To, masu kallon mu, sai ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda za mu zanta da wa'annan bayan Allah. Sale Mai Jajaye dai, in aka ce Sale Mai Jajaye a Najeriya gaba ɗaya da wajen Najeriya, ba a buƙatar ƙarin bayani wane ne Sale Mai Jajaye. Sannan shi ma Likita Bahago, kusan duk inda za a ga Sale Mai Jajaye akan gan su tare. To, ku biyo mu sannu a hankali don jin abubuwan da za mu tattauna. A Sale Mai Jajaye, da farko za mu so mu ɗan ji wane ne Sale Mai Jajaye, ko da a taƙaice ne.
Haka ne. Ni Sale Mai Jajaye mafarauci ne. Bayan mafarauci ne, manomi ne. To, amma a harkar nan ta farauta, to a ƙasan nan haƙiƙanin gaskiya, in dai mafarauci, in dai farautar ka ta wuce ta bushiya da gafiya, to ka san Sale Mai Jajaye. Yawwa, a ƙasar nan kaf, ko Kano ko Zaria ko Katsina, an san Sale Mai Jajaye, kuma ko baka taɓa gani na ba, to ka san sunana.
A ce Sale Mai Jajaye ya kai shekara nawa da fara farauta? Duk da dai an ga cewa shekarun sun tafi, amma a ce ya kai shekara nawa da fara farauta?
Eh to.
Daga sadda aka fara zuwa yanzu.
Eh to, a taƙaice dai zan kai shekara 50.
Ana farauta.
Ana farauta. Eh, zan kai shekara 50 ina farauta.
To, Sale Mai Jajaye, wai ita farautar nan, menene farauta?
Farauta mu mun ɗauke ta rahani. To, amma sakararru suka ɓata mana. Sakararru suka ɓata mana wannan harka. Saboda duk mafarauci idan ya ɗebi karnukan shi da sandunansa ya fita dauji, kaga ba ruwan shi da yi da wani. Abin da ya sani neman nama. Idan Allah ya taimako, Allah ya bashi, to kaga zai dawo gida ya abin nan, ko gajiya za ta sa shi bacci, kaga ba zai yi da wani ba. Kaga mu inda muka ajiye farauta, tsakani ga Allah, abu ne na abin nan, kusan na rufin asiri. Yawwa, ba na kayaniya ne da wani ba. To, amma yanzu shauran jama'a bisisi bisisi suka ɓata abubuwa. Da suka ɓata abubuwa, 'yan gani na iya. Yawwa, kai ana goya ka, shikenan sai ka ce wanda yake goya ka ɗin nan, a ka fi shi ƙarfi, kai dole shi ne kuma kai za ka goya shi. Ma'ana kai ina bin ka, to shikenan ka yi ƙarfi, ka ɗan samu ɗan wani abu, ko da ma baka samu ba, ko ƴan wiwi ta ɗan saka, to shikenan sai ka ce kai dole shi ne zai dawo, uban nan naka shi ne zai dawo ibi ka kuma daga baya. Kaga haka ba za ta yiwu ba. To, ka ji abin da ya kawo kayaniya. To, da aka abin nan, ka haifi mutum, ka haifi mutum ya ce ba zai bi ka ba, kaga ba daɗi, ko ba gaskiya ba? To, abin da ya kawo rigingimun mu kenan da ya da kwari da kura.
A Sale.
Na'am.
Zan yi wannan tambaye, amma tun da ka zo nan, menene dalilin ku na yin sulhu tsakanin ku da abokan waɗanku, duba da cewa ka shekara 50 kana farauta, kowa ya sani shekara 50 da ta biyo baya, da ta wuce baya, idan aka haɗu ana ba daɗi.
Eh, haka
Yanzu kuma akwai, an taɓa ganin wani faifan bidiyo ga Sale Mai Jajaye, ku kusan ku ne iyaye a Yadakwari a ɓangaren ku, kuma sai aka gan ku wuri ɗaya cakuɗe kuma da kurawa, kun zama ma kamar wasu abokai, kuna zumunci.
Eh, wannan
Wace hanya kuka bi kuka ƙirƙiri wannan sulhu?
To, wannan hanya da aka bi aka ƙirƙiri sulhun nan, Tsakani ga Allah, rigingimun da ta yi yawa, an gaji da shi. An yi faɗan nan, an kuma yin faɗan nan, aka yi faɗan, ɓatattun faɗa ce aka ta yi. To sai manya suka shiga tsakani. Da suka shiga ciki suka ce to ya kamata a daina kashe-kashen kawunan nan, a haɗa a yi sulhu a gaban Sarkin Kano Ado Bayero.
Allah ji ƙanshi.
Amin, amin. To shine da ɗan Asaban Dodo da Alhaji Sani ɗan Bature, to shine suka zage dantse, suka dingi bin mu mafarauta ga baki ɗaya. To ya kyauta a zo a haɗa kai da Sani Gwani, da Sani Gwani.
Na Kura.
Eh, na Kura. Da su wannan su na Kaki. To aka haɗu, aka abin nan, aka yi sulhu ɗin nan a gaban sarki. To ba faɗa ba faɗa. To abin yi ma kowa daɗi. Yanzu ana zaune lahiya. Yanzu ɗan cikin Kura sai ya zo Yadakwari sai abin da yake so ya ma kwanta a yi bacci. Ɗan cikin Yadakwari sai ya shiga cikin Kura ya kwanta a yi bacci. Kaga haka mu ma da ƙauyukanmu gabaki ɗaya.
Sale, wace hanya kuke bi saboda ladabtar da yara 'yan yangu-yangu wanda suke ganin kaman ba su karɓi sulhu ba, ta ɓangaren ku Yadakwarawa da kuma ɓangaren sauran mutanenmu na Kura?
To, mu muna kiran hankalin yara. Idan muka zo, za mu ce to bari mu gaya muku ku ji, wanda duk kasan mu dai mun riga mun yi sulhu. Amma duk mutumin da ya kuskura ya jawo wani abu wanda yake ba mu muka sa shi ba, to ba fa ruwanmu da shi. Yawwa, ba ruwanmu da shi, kada ma yi lalube mu. Tunda an yayo wajejenmu nan ma mu ma ba zai ji daɗi ba. Tunda sulhu mun riga mun karɓe shi kuma ya yiwu. To saboda haka yaro ba zai tagan mana da wasu rigingimu mu goya mashi baya ba.
Sale, da lokacin da ake faɗa da lokacin da aka yi sulhu, wani lokacin kuka yi jin daɗin farauta da kuma hulɗoɗinku na bukukuwa da kuke yi?
A yanzu mun fi jin daɗi. Yanzu zaman da ake na lafiya ya fi daɗi. Abin da ya sa ya fi daɗi, kaga ko kasuwa za ka ci, za ka ci ta lahiya lau. Amma da ko suna ko gidan biki ko kasuwar, bayan da za a yi mafarauci ko mu 'yan Yadakwari ko 'yan Kura a ce an yi shi lafiya baka 'yan waige-waige, ba wani abu kake tunani ba, abokin rigimarka.
Wai sarki, har da kasuwa?
Har kasuwa, wallahi mun sha raba kari a kasuwa.
To sarki, in abin ya shafi sauran mutane wanda babu ruwan su?
To ai kaga ɓata garin da su suka jawo Tsautsayi ya kawo su.
Tsautsayi ya kawo su. Gaskiya ne.
Ka gani?
Sarki, za mu matsa gaba kaɗan, duba da cewa ita wannan sabga ta farauta an ga jiya an ga yau. Kuma abubuwa suna faruwa, ko in ce sun faffaru. A lokacin da ka ji labarin cewa waƙi'a ta faɗa ma ɗaya daga cikin abokan tafiyar ku, wato Abu Makamanna, wanda mai gidanmu ne, kusan duk wanda yake a Katsina, in dai yaro ne sa'an mu, to za a ce Abu Makamanna mai gidan shi ne.
Da kyau, da kyau.
Na sama da mu kuma irin su Gwagwa, irin su Alhaji Bage da sauran mutane, za a ce Abu abokinsu ne.
Eh, wannan haka ne.
Kwatsam sai ka ji labarin cewa waƙi'a ta faɗa ma Abu, Abu ya samu wannan gamuwa da ɓarayi.
Sosai ne.
Ya ka ji a wannan lokaci da ka samu wannan labari?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba fiye da duk inda ake tsammani. Tunda a ran nan wallahi ban yi bacci ba.
Allahu akbar.
Ban yi bacci ba haƙiƙanin gaskiya. Da wannan abu ya faru, sai ma na ga haƙiƙanin gaskiya mu zaman mu ma bai daɗa komai, gwamma mu shi koma daji.
Duk da wannan abin da ya faru.
Eh.
To sarki, baka tunanin za a iya ƙara haɗuwa da mutanen nan?
Yau ai mu ba tsoronta muke ji ba. Ko da ta faru ba baƙuwa bace a gurinmu.
To sarki, ana ganin cewa su wa'annan abubuwa da suke faruwa sun faru, sun faru, sun faru mafi yawa a cikin fayafayen videos da zaka ga suna yawo. Akwai hirarrakin da muke yi da shi marigayi Abu a wani channel namu na Farin Wata TV da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Abu yana cewa su wurin faɗa ba su gudu, sai dai su mutu nan. Kuma yana cewa su na kaita ganyen gamji wanda ba su haɗuwa gabas sai yamma. Da muka zanta da wasu daga cikin waɗanda abin nan ya faru da su, sun ce lalle lalle.